Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Alkawari Bayan Rai. Kashi na 29. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Maman Hanif. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da fatan Allah ya bawa Maman Hanif lafiya, amin summa amin, da duka 'yan uwa musulmi ma da basu da lafiya. Allah Ubangiji ya basu lafiya, amin summa amin. Har ƙofar gidan direba ya kai shi, hon ya yi, mai gadin ya leko. Ganin Daddy zaune cikin motar ya sa shi fitowa da sauri ya shiga kwasar gaisuwa. Yanzu nan suka fita daga da amarya Alhaji, ba su jima ba la ba san da zuwan ka ba. Gateman ɗin ya faɗa yana sake jingina cikin motar. Shiru Daddy ya kamar mai nazarin tsoronsa ɗaya na Aliya kar ya yi gaggawar aikata ɓatacciya. Waya ya zaro ya kira layin Affan ɗin har ta gama ringing ba ɗaga ba. Sako ya bar wa mai gadin suka wuce. A daidai lokacin Affan da Aman na zaune a cocktail gefen wani pool, hannunsu sarƙe da juna. Shawarar Aman ce ganin yadda Affan yake cikin damuwa ya sa ta roƙe shi akan su fita don su samu ɗan hutu. Hakan kuma suka yi don kowayar su ba wanda ya ɗauka. Suka bar ta a mota. Jingina kanta ta yi a kan kafaɗar shi tana son jin damuwarsa. Habibi, ka san me ta faɗa tana wasa da ƙafarta cikin ruwa. Dan Allah menene damuwarka? Na ga alamar kana cikin damuwa. Please in ba takura ba ka sanar da ni ko zan iya taimaka ma. Ta ƙara shi. Don Allah please in ba takura maka zai ba ka sanar da ni ko tuna da hanyar da zan taimaka maka. Ta ƙara shi tana sauke kanta ƙasa. Sauke ajiyar zuciya ya yi, taya ma zai fara sanar da ita umarnin Daddy. San ba shi da wannan ƙwarin gwiwar. Please don Allah ka ji Nurul Kalbi, ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Samun kansa ya da sanar mata da komai, murmushi ya ga tana yi da mamaki yake dubanta. Baki damu ba baby? Ya tambaya cikin rashin yarda. Murmushi ta saki sannan ta ce, ko ma na damu ko ban damu ba, ba shi ne abin ba. Kar ka manta Daddy mahaifinmu ne, yana da duk wani possible right a kaina da kanka. Yanzu kawai mu yi tunanin yadda za mu yi. Ban kyauta ba abin da na yi mishi a baya, kana ganin mu je na bashi haƙuri. In ya so na san zai haƙura. Tunda ta fara magana yake kallonta kawai so take ta ƙara cewa wani abu, ya saurin rungume ta. Ba zan iya rasa ki ba, samun irin ki a mata wallahi sai an tona. I love you so much. Hugging nasa ta yi a hankali ta goge ƙwallon fuskarta tana furta, I love you more. Direct gida Daddy ya koma a durƙushe a ƙasa ya ga Nana tana kuka, ɗauke kan shi ya yi kamar bai ganta ba ya haura sama har ya kai step na ƙarshe ya juyo fuskarsa ba fara'a. Kafin na ƙirga uku kin bar wajen nan. Da sauri ta miƙe ta ɗakin Affan tana toshe bakinta tsoraci. Sosai ta tsorata da yadda ta ga Daddy na acting. Kai ya saka ya buɗe ƙofar ki ya saka ya buɗe ƙofar ɗakin Mommy a durƙushe ganta hannayenta sun yi ja saboda ɗauri. Har gaban inda take taka yana mata wani banzan kallo. Ke baki isa ki kawo min matsala a harkata ba. Ke ma kanki kin sani. Yadda nake son ki zan iya komai, duk yadda nake son ki zan iya komai a kanki. Ta ranar da na gano irin zaman da kike da ni, ban san dalilin da kika saka Affan a cikin wannan yaƙi namu ba, amma ki sani kin saka shi a cikin tsaka mai wuya na Aliya ba shi da imani ko kaɗan. Musu musu ta fara yi alamar tana son yin magana, hawaye masu zafi suna sakowa daga idanuwanta cikin zafin nama. Daddy ya sa hannu ya buge bakinta ta mimmiƙe ƙafa alamar azaba.
Dole na ɓoye ki har zuwa ranar da burina zai cika, daga nan sai na sadaukar da ke ga dodon tsafi. Yana kaiwa nan ya juya ya fice tare da saki a ƙofar. A bakin gate mai gadi yake sanar da su zuwan Daddy da saƙon shi. Fita Aman ta yi daga motar. Afan ya juya zuwa main house ɗinsu, tun daga waje yake sallama har ya dangana da cikin falon Daddy. Na zaune abin duniya ya dame shi. Yana ganin sai ya miƙe da sauri yana nuna shi, ni za ka wulaƙanta ko Afan, ni za ka ruguzawa rayuwa da danko nake neman duniya gaba ɗaya, kayi kaɗan. Sororo Afan ya gaban shi na faɗuwa, kar dai Daddy ya. Kafin ya karasa tunani ya ce na takardun shaida da clips ɗin nan? Tambayar sa ya katse masa tunanin da ya tafi. Da sauri ya kalli Daddy, bai furta komai ba, a hankali ya zame ya ɗora kafafuwansa a ƙasa. Ya tsuguna, wani abu na masa yawo a zuciya. Da kai nake magana, bana son wani dogon ƙarin bayani. Na ji komai a wajen ita uwar taka. Bai ɗora ka kan wannan hanyar, saboda haka na baka nan da mintuna 30 ka kawo min su, shashashen yaro. Shi da Afan gaba da ya kasa magana, gani yake kamar wasa ya ga koshi ga koshi ga kwanan yunwa. Miƙewa ya kafafunsa na rawa ya nufi hanyar stairs. Ina kake tunanin zaka je Daddy? Ya faɗa da ƙarfi. A hankali kansa na ƙasa ya furta. Ina son ganin Mommy ne. No, baka buƙatar hakan. Ka yi abin da na ce, kuma wallahi in ka kuskura ka ce zaka bani matsala sai na yi mugun saba maka. Hanyar waje ya nufa yana haɗa hanya, ya fi minti 10 cikin mota ya kasa tayar da ita. Kansa ne ke mugun sara mishi. Yana neman mafita, da ƙyar da motar ya fice yana dafe da kanshi. Lokacin da ya shigo, Amana har ta yi wanka ta sanya kaya cikin pink material da baby pink hat ɗinta da ta yi. Wannan jin dirar motar sa ta taso da sauri, duk da ita kanta gaban ta faɗuwa yake. Amma tana so ta zama jaruma. A balcony suka yi clashing. Tana ƙoƙarin fita, shi kuma yana ƙoƙarin shigowa. Ganin yanayinsa kaɗai ya sake tsorata ta, da sauri ta tare shi. Ganin yadda yake riƙe da kansa, sai da suka zauna sannan ta miƙe ta kawo mishi ruwa mai sanyi ya sha. Sai da ya shanye ta sannan ya sauke ajiyar zuciya yana fitar da numfashi a hankali. Hannu ta sa tana danna masa ƙirji a natse har ta samu numfashinsa ya tsaya. Kallon cikin ido yake mata wanda ya rine idan ya rine zuwa ja. Ka kwantar da hankalinka Bibi, komai ya yi zafi maganin shi Allah. Kada kansa yayi yana ƙoƙarin ɗora kanshi a kan cinyarta. Zamewa ta ya kwanta tana shafa mishi kansa a hankali. Sai da ta taro nutsuwarsa sannan ya ce, Baby, ban sanya zan yi ba, ina cikin tashin hankali. Kwantar da muryarta ta yi cikin son gamsar da shi ta ce, ka damu, kuma menene Allah yana tare da mu. In ma Daddy ne yayi na tafi ba komai, in cewa yayi na tafi ba komai ba ne, zan je na jira ka har ya sauko. Yaƙe wanda ya fi komai ciwo ya fi kuka ciwo. Ba wannan ba baby, Daddy ya gano. Sanar da ita yadda suka yi da Daddy yayi. Tashin hankali na ɗaya, kar ya cutar da Mommy na, na son na ganta. Sannan kin sani dai. Shiru Aman ta yi tana mamakin hali irin na Daddy. Tunanin yadda za ta taimaka wa Afan kawai take. Miƙewa ya yi da sauri kamar an mintsine shi. Da sauri ta ɗago tana kallon shi. Bedroom ya shige. Ya fito da duk envelope, wani empty store a kusa da kitchen ɗin ya shiga. Ya jawo wata ƙaramin wardrobe wajen wata 'yar ƙofa safe box made wacce aka yi da ƙarfe ce. Ta yafi yarin password ya saka ya buɗe. Ya zuba duk shaidun a ciki tare da rufewa. Yana mai da wardrobe ɗin exact position ɗin nashi. Aman ta shigo. Pretending ya kamar ba komai ya kama hannunta suka koma falo. Lambar abokinsa ya dialing. Kana ina? Ya faɗa yana tsaye riƙe da key ɗin mota. Ya ce to ga nan zuwa. Ya hangin yana ƙaƙalo murmushi a fuskar shi. Baby, bari na je na ga abokina, kar ki damu. Komai zai wuce. Ki tabbata da kin kulle duka ƙofofi na gidan nan. Za a ki mai gadi wajen masu fridge ɗin baya yanda ko Daddy ya dawo ba zai same shi ba. Shiru ta yi tana tunanin me yake shirin yi ne. Faking nata ya yi a fuska Ya juya ya fice da sauri. Dafe kanta ta yi ta zauna a kujera tana jin wasu wawaye masu zafi suna bin kuncinta. So take ta kira ko uncle ne, amma tana tsoron yadda za su ɗauki maganar. A railway suka haɗu da abokin nashi, abin da ake ciki ya sanar da shi. Shawarar kiran Momi suka fara yankewa, sai dai har wayar ta gama ringing ba a ɗaga ba. Hankalin Affan ya ƙara tashi sosai, tabbas akwai abin da yake faruwa da Momi. Shawarar reporting Daddy abokin nasa ya bashi. Cikin tashin hankali ya kalle shi yana girgiza kai. Wannan fa abu ne na sirri, ba zan iya ba. Ina son Daddy ya sako da kan shi mai solving ɗin matsalar mu a gida. Please ka bani wata shawarar. Shiru suka yi duka su biyun. Lokaci ɗaya wayar Affan ɗin ta shiga ƙara. Ganin sunan Nana ya sa ya ɗan samu relief don duk tunaninsa Daddy ne. Hello sister, ya faɗa muryar gaba ɗaya kana ji ka san ba ayyacin shi yake ba, jin shi shekar kukanta ne ya ƙara rikita shi. Ki kwantar da hankalinki, faɗa min abin da yake faruwa, ya faɗa da sauri yana zagaye wajen. Wasu mutane sun zo yanzu gida wajen Daddy, ina sama na hango su. Maganganu suka yi akan wasu shaidu da suke wajen kawai. Mutumin ya ce ma Daddy ya yi gaggawar yin abin da ya ce kafin nan da gobe. In ba haka ba rayuwarka tana cikin hatsari. Momi, Aman da na Daddy gaba ɗaya rayuwar ku suna tana cikin matsala. Felicia ya Affan, me yake faruwa? Cikin tashin hankali yake ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Tambayar da ya yi mata ina Momi, ta sanar da shi ba ta sani ba ita ma. Ya ce to kin gane, ki kula da kanki, yanzu zan san yadda zan yi. Kashe wayar da yana kallon abokin nashi. Muna cikin matsala aboki, mutumin nan ya je gida yanzu. Ina tunanin ko mun yi handing over komai wajensa ba zai ƙyale mu ba. Shawara ɗaya shine mai saurin reporting case ɗinsu kamar yadda ka faɗa. Motar Affan ɗin suka shiga, ƙoƙarin tada motar abokin yake kawai ya ji bindiga a saitin kunnen shi. A tare suka juyo baya, Barde zaune cikin motar sanye da baƙin gilas yana murmushin yaƙi. Ku sauka gaba ɗayanku, ya furta yana nuna musu bindiga. Fitowa suka yi daga motar, ya hankaɗa abokin gefe ya tura Affan cikin motar da ƙarfi ya bar wajen. Cikin tashin hankali abokin ya bi motar yana ihu, amma babu kowa. Bayan gateman ya siyo firij ne ya juyo gida, ƙofar gidan ya haɗu da wata bakar mota. A faki har ya wuce na ciki ya fito cikin farar shadda da hula riƙe da same leda irin ta firij ɗin hannun gateman ɗin. Malam Juma ne ya ce yana ƙarasawa gaban shi. Gateman tsayawa yi ba tare da ya ce komai ba. Kamar kai ne ka je siyan firij a baya yanzu ko? Ya tambaya yana kallon shi. Ya ce eh, ni ne, ya ba shi amsa. Yawwa, ashe na gane ka, dama Affan ne ya ce zan kanka a wajen na zuwa, kuma ka riga ka siya. Ga wannan ka haɗa duka ka kai wa madan ɗin ka ce, in ji abokin mijinta Mujahid. Karɓa gateman ɗin ya yi ba tare da wata magana ba ya juya ya shige gidan. Sai da ya shiga shi ma ya cima yana knocking sannan Aman ta buɗe. Idanta ya kumbura da kuka, ledojin ya miƙa mata yana ƙoƙarin juyawa. Karɓi wannan ka ajiye wajen ka, ta faɗa tana miƙa mishi ɗaya daga cikin ledojin. Karɓa ya yi godiya, ita kuma ta juya ciki a firij ta fara jera su. Ganin apple guda ɗaya a ledar ya sa ta fasa sa shi cikin firij ɗin, ta ɗoro a kan plate tare da wuƙa ta nufi falo. Nana na kasa kiran Affan ta shiga neman layin Farhan. Ringing uku ya ɗaga a daƙile. Hello dear, ta faɗa tana karɓa ɗaya da kaji muryar ta kasan kamar ba muryar ta ba. Da yanayin da ya sa ya yi figuring out akwai abin da yake faruwa. Me yake faruwa, ya tambaya yana gyara zama, kasa ɓoye mishi damuwar ta ta sanar mishi abin da ake ciki. Da sauri ya miƙe yana ambatan Aman ba tare da ya san me yake cewa ba. Kina nufin Aman tana cikin hatsari amma shine baki sanar mana ba? Ki fito layin ku ki raka ni gidan. Ya kamata na ɗauke ta kafin su mata illa. Kallon wayar take har ya dare tana mamaki, gaba ɗaya manta a matsayin matar wani Aman take. Ya ruɗe daga jin cewa tana cikin matsala. Tana nan zaune tana tunanin kiran Farhan ya shigo wayan, sam ba su fi minti 5 da gama wayar ba har ya ƙaraso.
Miƙewa ta bayan ta amsa mishi ta sako zuwa falo, ba kowa a falon sai ƙarar TV da Daɗi ya bari a kunne. Kashewa ta sannan ta fita, kallon ta yake har ta ƙaraso ita da shi ɗin duk abin tausayi ne. Shiga ta yi bayan ta gaishe shi, amsawa ya a gaggauce ya ja motar bayan ta sanar da shi direction ɗin. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.